Masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a bisa wannan kafa. Da fatan za a gyara zama domin a sha labaran namu na lokaci, wanda ni Omar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A yau ne da safe wato ƙungiyar nan ta mata ta Refefa wato ta yi wani babban taro na lacca nan, wato a nan hilin ƙwallon kwando na nan birnin Yamai. Wannan kuma domin wato fuskantar shirye-shirye ko kuma gudanar da wato ranar da aka keɓe ta mata ta Nijar gabaki ɗaya ta Le 13 Mai, wanda wato a cikin ta ne mata suka nemo 'yancin kansu a lokacin da za a gudanar da wato babban taro na Conférence Nationale. Menene Umar ba'isar wannan taro da wani kira zuwa ga mata? Ga abin da Falmata take cewa.
Yau mun yi taro a Palais des Sports, sallar mu ce ta mata don mu yi zancen lahiyar gari da lahiyar mu. Kusan in babu mace babu lahiya. Shi yasa muka zo muka yi conférence bisa yaya ne mace ta girma bisa kan siyasa, kuma menene za ta kawo gudunmuwarta cikin résolution 1325 bisa kan samun lahiya, bisa kan yaƙe-yaƙe da ake yi, menene mace za ta yi ta samu ta kuɓutar da garin ga bisa kan su yaƙe-yaƙe, su kashe-kashe da komi da komi. Kusan in akwai yaƙi, mace da yara suke wahala. To shi yasa mace in bata cikin harakan nan ta kawo kwanciyar hankali, harkar ba za ta yi ba. Kira da zan yi, na ga in ana irin wannan taron, ka je lakwal ba ka je ba, ka san komi ba ka san komi ba, ka zo ka saurara abin da ake faɗi. In ba ka ji, ka tambayi mutane abin da ake faɗi, don mu san da inda duniya ta kai kanta. Kun gane, shi yasa muka yi wannan taron. Mata ba su ba irin wannan taron muhimmanci. Yanzu da wani foire ne, wani ne, kana ganin su duk sun gudu sun taho. Kun gane, wurin foire ba kun gani duk mata ne ke zawa. Amma irin wannan taron na ilimi ba ruwansu. Ya kamata ka zo ka saurara, ka san da duniya ta sa gaba.
Haka, wato a jiya da yamma ne hukumar nan ta harsashen sararin samaniya, wato wadda take gudanar da harsashe na wato damana ko kuma na ruwa, cewa da Météo, ta yi wani taron manema labarai domin faɗakar da al'umma bisa kan irin matsaloli ko kuma irin abin da wato damanar bana za ta fuskanta, wanda kuma a nan an samu halartar wato ɗaya daga cikin hukumomi na ofishin ministan, a ofishin Prime Minister, wanda yake sa ido bisa kan wannan tafiyar. Ga abin da wato shugaba na wannan hukuma ta Météo yake faɗi a lokacin da ya yi fassara abin da aka yi da harshen wato Turanci.
Hasashen da muka yi bana, a banan ma kamar dai kamar da muka ce bara, ko da yake bara da bana ba ɗaya ba ne. Hasashen da muka yi shine za mu samu dai a yawancin ruwa da za a samu zai wuce kwatanci, kamar excédentaire kenan, duka a faɗin ƙasa, balle ma da ake noma da kiwo, kamar yadda ake ganin shi a nan, kamar yadda ake ɗauka hasashen da kuma wani amma bana alhamdulillah za mu samu insha Allah ruwa masu yawa a ƙasar Nijar gaba ɗaya. To, bancin wannan yawancin ruwa da muke hangowa, muna hango shi ma wanga kamar fannin yaushe damana za ta zama, yaushe za ta karewa, ko kuma in ta fara ya ne, akwai tsayuwar ruwa da yawa, kamar kwanaki da yawa babu ruwa, ko kuma ya ne. To wanga duka su muna binciken shi. To wanga cikin bincike da muka yi a wannan fannoni, shi ma kamar mu fara da fara ta damana. Don fara damana bana, alhamdulillah, duka hasashen da muka yi a taron namu, lalle za a samu fara madaidaici, madaidaici, a wasu wuri ma zai farawa da sauri. Don kan fara damana ba mu da, ba za mu samu matsala ba, ko da yake wannan ba hana a ce a gurare kaɗan kaɗan a samu wasu kurakurai, amma dai a musamman dai aka ɗauki jimilla, lalle da muke zato zai faruwa kenan. Ambaliya kamar yadda muka kwatanta ne yanzu, mu abin da muke dubawa, tunda shi wannan hasashen da muke na jimillar ruwa, na ruwa da za su faɗowa, bai cewa yana faɗowa wannan wata, wannan wancan wata mai biyu, a na gaba ɗaya ne yake cewa. Kuma ma a taƙaice ma mu abin muke duba na watan July, August da September ne muke duba, wanda 80% zuwa 85% na ruwa a wanga lokacin da suke faɗuwa. Donc lalle Wannan analysis ne, muna bincika ne mu gani mu da kanmu don mu ba da bayani. Don shi ne ke cewa yana yiwuwa bana a samu wanga taron ruwan a same shi wajen karewa July da motar August ko zuwa fara September. To ruwan da yawa su in suka faɗo da yawa, lalle gurare inda aka saba samun ambaliya, kai ƙasa ma gaba ɗaya, tunda bara ai ba anda ba samu ambaliya ba. To kamar kwatancin bara ne, ko da yake shekaru 2 ba su iya zama ɗaya, amma shi ma dai muna zaton za a samu ruwa masu yawa bana. Kuma lalle kamar yadda wannan kinmu na'urar muke nuna mana, kuma da data da muke da na baya, ya nuna cewa yanzu kowane shekara ɗaya zuwa biyu lalle sai an samu ambaliya don saboda sauyin yanayin wannan.
Haka, wato su kuma daga nasu ɓangare, wato ƙungiyar mazamna karkara na ƙasa gabaki ɗaya, cewa da Plateforme Paysanne, ko kuma a wurin su wato sun yaba irin wannan wato taro da ake gudanar da shi, wanda akan haɗa gwiwa tare da su domin faɗakar da su, domin su shaida ma magoya bayan su manoma da makiyaya da kuma wato masu aikin garka irin yadda ruwa zai yi samu a bana da kuma irin abubuwa hatsarin da za su iya fuskanta na ambaliya in ba a shirya ba. Ga dai abin da wato shugaban na ƙungiyar yake faɗi, Malam wato Jibo Banya.
Za a samu damuna kamar wadda an ka same shi bara. Za a same shi da wuri-wuri, amma za a samu hori ciki. Kenan nan yana nuna ke muna bisa iri da za mu sa manoma su shirya kansu tun da za a samu fari. Bara mun samu waɗanda sun kai shibka wajen so shida. Kenan bana ma ya kamata a shirya irin wannan. Kenan ya zama ga gwamnati ya gani ya zai kawo muna iri, ba ya lissafa abu kaɗan ba, tunda ba a san ba so nawa za a yi shibka ba. Ɗaya kenan. Na biyu, mu ma mazamnan karkara ya kamata irin da za mu samu kula da za a samu hari, kuma mu kula da za a yi ruwa da yawa. Kenan irin da za mu zaɓa ba ko wani iri ne ba, tunda sun ce mu gani yaya ne za mu gani mutane da ma'aikatan gwamnati don su ba mu bayani. Na uku, sun ce ruwa da za a samu yana kai kamar na bara. Kenan wurare inda ruwa yana tsaya ya kamata mu yi hattara da shi, tunda sun gaya muna bara sun gayi mun gane shi. Kenan bai kamata ba kullum mu yi ta yi da gangan. An gaya maka, an ka ce a ga abin da zai wakana, sai ka zo ka tsaya ka ƙi abin da an ka gaya maka, sai matsala ta zo ya kwashi duka abin da ka shibka bisashen da annan, kuma a yi gina nan duka ya zo ya kwashi. Kenan muna ja hankalin mutane a yi ta hattara da abin da ake gani tunda suna ga wakana ne. Na uku sun ce, na huɗu sun ce karewan damuna zai tsawo. Kenan ya kamata mu yi unhwani da labarin da an ka ba, zai fara da wuri-wuri, za a samu hari, zai tsawo kafin ya kare. Kenan ya kamata labari duka da an ka baka ka yi unhwani da shi, yaya ne za ka yi cikin aikinka da za ka yi, yaya za. Kenan ya zama tilas mu kungiyoyi mu haɗu mu gani yaya za mu shaida ma mutane labari wannan da an ka ba da, kuma menene wannan labari da an ka ba da ƙasa mi ya wakana. Sannan mu zuwa wajen gwamnati don a samu a kai iri da yawa, a samu a kai taki da yawa, a samu duk tallafin da ya kamata a yi ma mutane a yi. Kuma sun haɗi sun ka ce wuraren inda ruwa zai wuce a bari a zo a kwashe shara a zo a sa ciki, tunda ruwa bai gudu. In ruwa hanya shi dai wadda an kai duka zai yi hanya. Au a bashi hanyar shi mai kyau ko ya yi ma kanshi hanya. Kenan in ya yi ma kanshi hanya, ɓanna zai yi. Da mu dai gare mu da an ka samu cikin wannan, sai mu yi ma gwamnati godiya, sai mu yi ma direction din godiya. Wannan yana nuna cewa sun sa aikin namu ne, mu ne suka yi ma wannan aiki, mu yi musu yabo, muna godiya.
Shikenan, a hakan ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka kawo motar muku da shi, ni Umar Rigo na rubuta na kuma karanto, nake ce muku huta lafiya, sai kuma gobe, sai kuma Litinin in Allah mai kowa mai komai ya yarda za ku gan mu da wani sabon shiri da kuma wato sabbin labarai da rahotanni masu. A huta lafiya, sai anjima. Mun gode.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku